Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkan mu sake kasance kan channel na technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Da suna mu yau zan koya muku yadda za ku fito da data wayar ku, misali in ta ɓuya. Misali kai ne a ce kowa san dai in za a buɗe data, mafi yawanci a wuri ana sauke application, ana sauke saman application kamar haka. Sun kasu ta nan gurin, za ga data ɗinka ta fito tun nan, ga wifi network ya fito nan, location nan, sound nan, scale rotation da sauransu. To wani mutane da yawa idan suka hakan ba sa ganin data ta tana hauruwa. To wannan abin yana ɓata mutane da yawa rai, sai ran sai na ɓaci, suna ganin ma kamar wani ma asalin haka sai ya rabu da wayar. Yanzu misali kun kula, yanzu ga data waya ta kamar da kuke kallo, gashi tana kunne, ga 4G na harbawa. To amma kuma dole ina son kashe ta, wai dole sai na shigo da cikin menu ɗinta, na shiga ɓangaren settings kamar da kuke kallo. Wasu na shiga ɓangaren settings kamar haka, na buɗe settings. Bacin na buɗe settings, sannan sai sako zuwa ƙasa kamar da kuke kallo, shiga wannan network ɗin. Bacin na shiga, zan shiga mobile network, sannan kuma sai sa na taba ta nan gurin, sai kashe ta. To wannan abin yana bata mutane da yawa rai. Mutum za ga yana so ya aiki da wayarsa, ta yadda za a ce kawai na so idan gan shortcut lokaci guda kawai da ya janyo kawai ta buɗe masa, amma sai ga kan ba yiwuwa. To a cikin wannan darasin, insha Allah, wannan shi darasin da koya muku a cikin wannan channel namu in Allah ya yarda. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like din. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe din. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all din. Idan kai haka, duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi idan kana so ka sauke data kenan a cikin wayarka? Abin da zaka yi shine zaka taɓa menu ɗin wayarka kamar haka. Bacin ka taɓa menu ɗin wayarka, sai ka sauka ƙasa a hankali kamar da kuke kallo. Bacin ka sauka ƙasa a hankali, sai ka je Play Store ɗinka. Wannan shine Play Store, kowa da san Play Store, ba sai na tsaya na dogon bayani akan sa ba. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi, to zai tsaya yi searching. To ga wani guda aka ce da kai "Search for game and application", sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka rubuta mobile, sai ka sa data, sai ka sa button wanda kuke kallo. To gashi nan ma ƙara sa mana, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, zai watsa maka su da yawa kamar da kuke kallo. Kun gansu ko? Kun gansu ko? To wannan duk da su ne, ga sunan kala kala. To mu yanzu misali application ɗin suna da yawa. To ni wannan na farko ɗin shi na jarraba kuma na fi yarda da shi, wanda aka ce "Install the mobile data button". Misali kuna kallon sa ko? Gashi 39 kilobyte ne ma kawai. Za ku sauran duk 4 MB ne, wani 1 MB, wani 2 MB, amma wannan na farko ɗin na fi yarda da shi, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to daman ni ban yi install application akan wata ba, saboda kan na buɗe shi in installing wasu daga kamar na koya masa ba daidai ba. Sai ka zo sai ka taɓa shi kamar haka, ka installing. Bacin ka taɓa shi, zai watsa maka wannan abubuwan, suka sa accept kamar haka, sai ka taɓa shi. To bayan ka taɓa shi, zai searching, sai ka jira ya installing kamar da kuke kallo. Kamar da kuke kallo, application ɗin ya gama shigowa. To wani hanyoyi zaka bi domin ka saita shi akan wayar taka? Sai ka kuma free ɗin wayar kamar haka, sai ka je ɓangaren M. Dama ɓangaren M kai abin tunda mobile data sunansa, sai ka duba shi. To misali ga shi da mobile data, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai ga shi nan kuna kallo ko? Sai ka shiga nan gunda ce da kai "Let's do" ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi, "Let's do it", sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ya watsa maka turancin, gashi na ce da kai "Your phone is compatible with this application". Bacin ka taba shi, bayan ka taba shi, sai kuma free ɗin kamar haka. To yanzu zan janyo in gwada muku saboda ku yarda da abin da nake gaya muku. Yanzu zan janyo sama in gwada muku gani, sai ka sauke kamar haka. To kun ga yanzu gashi data ɗin mu ta zo, kun ga zan iya kulle ta, kun ga kamar haka, sannan zan iya buɗe data ta kamar da kuke kallo. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi Ka saka mobile data button akan wayarka. Idan wayarka ta kasance kamar irin su Samsung ne haka, mafi yawanci Samsung ta fi gama da irin matsalar, to wannan hanyar zaka bi ka install na data akan wayarka idan baka da shi. Ina fata da Allah na bidiyo ina ya maka daɗi. Dan Allah ina so da wannan farkon zuwan kana channel na ba taɓa ta ba sai dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mun ƙarar sanarwa tunda za ta da abin da dora ya sami sa zuwa gare ka. Idan kana cikin channel da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan nan da 'yan mintuna kaɗan, nan da 'yan saƙon kaɗan, za ga playlist ina fito an sa play all, dukkan bidiyon da suke cikin wannan channel nawa suna ciki. Don haka idan wannan bidiyon maka daɗi, akwai irinsu a cikin wannan playlist, sai ka shiga ka je kai play. Sannan kuma za ka ga hotona da gilas a fuskata. An baka san channel ɗin, ka taɓa hoton, za ka subscribe zuwa ga channel ɗin. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist ɗin nan an sa play all, sai ka taɓa shi.